Shirin Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda ya shafi al'amuranmu na yau da kullum, inda muke tattaunawa da masana daga fannin na rayuwa daban-daban kamar ilimi, tsaro, tattalin arziki, tarbiyya, zamantakewa, 'yancin ɗan adam da kuma lafiyarsa.
Abin da ya faru a arewacin Najeriya yanzu, irin system ɗin ne suka juya shi, suka modernizing ɗin shi, shine suka kawo mana wannan neocolonialism era.
Amma yau zan yi fallasa, wanda bai sani bai sani, wanda bai da ilimin zan gaya mai. Domin hatta waɗannan kashe-kashen da na faɗa, wasu da yawa suna ma zuwa su hau jirgin su tafiya su je su dawo, amma ba su san da wannan kashe-kashen ba.
In ba foundation, ina gini?
Babu gini.
Duk abin da ka zo ka gina akan ƙarya ko muzantawa ko rashin gaskiya, wallahi dukkan sa rushewa zai zo yi.
Da shi ilimi dama, kamar yadda masana suke cewa, muna yin shi ne saboda ya zama mana fitila na rayuwa, amma ba wai dole shi zai riƙe mu ba.
Kuma idan muka tsaya muka duba mafi yawancin masu asasa wannan fyaɗen, za ka ga cewa yana tasirantuwa ne ga malaman tsibbu ko kuma bokaye na tsibbu.
To saboda rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala da tausayin shi shine ya sanya mana wa'innan lokutan ta yadda za mu yi aiki ɗan kaɗan a ruɓanya mana ladaddaki da yawa.
Za ku iya kallon shirin namu a kowane ranar Laraba da ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Tozali TV, idonku a ko'ina. Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda nake kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana a fanni daban-daban na al'amura da suka shafi rayuwarmu. A wannan sati ma za mu tattauna maudu'i akan mahimmancin ilimin 'ya mace. A tare da ni a wannan sati ina tare da babban baƙuwata, wanda idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci zan gabatar muku da ita. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutu. A idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirin na namu na Rayuwarmu a Yau, inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A wannan sati da maudu'in da za mu tattauna shine tarbiyyar 'ya mace, mahimmancin tarbiyyar 'ya mace. Kuma tare da ni da za mu tattauna wannan maudu'i na yau shine zan ba malama na a dama ta gabatar muku da kanta. Malama, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Halima Sa'id.
To madalla. Malama, sannu da zuwa.
To, alhamdulillah.
To malama, a maudu'inmu na wannan sati shine akan tarbiyyar ‘ya'ya mata, amma muna son ki mana tsokaci akan tarbiyya gaba ɗaya, me ake nufi da tarbiyya, kuma su waye tarbiyyan nan ya ta'allaka a kansu, kafin mu zo ga kuma tarbiyyan ‘ya mace.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Alhamdulillah, in aka ce magana na tarbiyya a taƙaice ko kuma a yanayi yanda kawai mutane za su fahimta, wato shine kaman wato riƙon yaro ko kuma ɗora yaro a kan turba ta gari. Wato kula da yaro da daidaitonsa da kuma cusa masa waɗansu abubuwa masu kyau wanda da bai da shi, da kuma ƙoƙarin lura da shi wajen ganin in zai ɗauko mara kyau, ku iyaye ku yaƙi ku kawar da shi. A taƙaice kenan. Wato don aka ce magana ta tarbiyya tana iya hawa kan kowa. Farko dai iyaye wanda su suka haifi ɗa, wanda wannan kuma a kowane irin addini, kai da ka haifi ɗa kai ne Allah ya ɗora maka ɗawainiyar wannan tarbiyya. Saboda haka duk sadda ka riga ka samu ɗa, to nauyi ya riga ya hau kanka. Shi yasa tun farko kafin a yi aure a yi wasu abubuwa, dole ne ma'aurata su yi shirin cewa wato akwai magana ta haihuwa. Saboda haka in ana shirin aure, to kuma ana fata har akan yi addu'a ma an yi aure Allah ya kawo zuriya ɗayyiba. To ai zuriya ɗayyiban kusan a same ta shine makasudin auren. Saboda sai an yi aure ake samun haihuwa. Kin ga matuƙar inda za a yi haihuwa babu aure, sai kiga sai ya zama abun kunya ne a cikin al'umma. Ba ma mai zuwa maka barka, ba mai maka congratulation ko da a turanci ne. To amma in aka ce an yi aure kan shari'a yadda ya dace, ko da addinin Musulunci ko addinin Kiristanci, kowa da yadda yake nashi, to.
To kin ga wani abu ne wanda dama an yi auren ne dan a samu al'umma.
Na'am.
To kuma ita dama al'umma tana fitowa ne a ƙarƙashin aure. Shi yasa addinin Musulunci, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma samari, ya ce ku yi aure ku hayayyafa dan in yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Ma'ana kusan sai yana kwaɗaitar da su su yi aure saboda su haihu. Eh, in kuka haihu zan yi alfahari da ku. Bi ma'ana in kuka haifi 'ya'ya na gari kuka ba su tarbiyya, to zai alfahari. Idan aka ji hadisi ya faɗi haka, ba Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin ba wai ana nufin kawai ka haihu barkatete ba tare da kula da abin da a ce wai tare tsintsiya babu shara, to ba shi ake magana ba. To saboda haka wato duk lokacin da aka ce tarbiyya ko al'umma, ana son ne ya zamanto a samu al'umma ta gari. Al'umma ta gari ba ta samuwa sai an ba ta tarbiyya. Saboda haka kuma tarbiyyar tana farawa ne daga ƙarƙashin iyaye. Lokacin da Allah ya azurta su da ɗa, to kamar wakilci ne Allah ya musu. Ma'ana in ya ba su ɗan, sai ya ɗora su su zama wakilansa akan wannan ɗa. Saboda haka shi yasa addinin Musulunci wato wajibi ne, farilla ne, dole ne magana ta tarbiyya. In dai Allah ya baka ɗa, to akwai haƙƙin da za ka kula da wannan yaro har ya kai munzulin balaga. Shi yasa tun daga sadda aka samu cikin yaro ma ake tarbiyya, ba wai ma sai an haifi yaron ba. Eh, tun daga samun ciki, saboda lokacin da ka samu cikin, tun yana cikin ciki ake son uwa ta kula me za ta ci wanda ya dace da cikin nan. Kuma nan muka ce me za ta ci, ma'ana ta kula da abin da za ta ci halal a cikin cikinta, domin tun daga lokacin ake ba cikin tarbiyya, saboda ana so a haihu ɗa na gari. Ka a zo a haifi ɗa mai ƙasashen idanuwa wanda zai zo ya buwayi al'umma a cikin jama'a. To da yawa ba a kula da wani. Kuma mafi karanci musamman mata, abinda nake so in ji hankalinsu, kamar wato hatta gidan biki ko gidan suna ko gidan walima, wani lokaci sai kaga sai a gayyaci mata, maybe in aka ana rabon abinci, watan aka zo ana kaso, in aka miƙa mata kila leda ne ko abu, sai ta ɓoye, sai kuma ta kuma miƙa hannu sai a bata. Wani lokaci zaki ga cewa an keɓe wani abinci bayan an ba su nasu fa, wannan kila an aje ne na wasu baƙin ne, sai a lallaba a munafunce, sai a je a jide a je tari. Gidan biki zaki samu mata, sai ki jin sai a ce yanzu aka aje abincin nan an neme shi an rasa, jama'a wani irin abu ne? A gidan biki sai a sace waya. A gidan biki a ɗauke takalmi.
Kwanukan masu gida.
Kwanukan masu gida wannan. To duk kin ga ana ganin wannan ba abu, to babba abu ne, yana tasiri musamman ga mai ciki. Kina ɗauke da ciki sannan kina ɗura ma kanki haram. To by the time da kika haihu ɗan nan ba a hankali ba, shine mafi yawanci sai kika sun zama sun buwaya a cikin, sun damu al'umma, ba ma su karan kansu wanda suka haifa ɗin ba. To shi yasa tun daga ciki ake fara tarbiyya. Kana kula da me zaka ci, sannan kana roƙon Allah ya sa ka sauka lafiya. Lokacin kuma da ya zama to an haihu ɗin nan an sauka lafiya, to a nan akwai haƙƙoƙi na a shayar da shi nono. Amma babban haƙƙin da yake kai shine a wajen uba, domin mafi yawanci yanzu matsalolin suna da yawa. Wani lokaci mace takan yi ciki har ta kai munzalin haihuwa, sai ka ga namiji bai kula ba. Dama can kila a rayuwar auren ma ba damuwa ya da ya kula ma da ita karan kanta, ba ta haƙƙinta na aure ba. Wannan abun wato da yawa musulmi mun saki shari'a, sai damuwa ta mana yawa. Sai ya zamanto yanzu mafi yawanci sai ki ga cewa kusan mata ke ciyar da kawunansu a rayuwar aure. Auren ma yanzu wato in ba wanda yake da shi ba ma ba za a zo aure ba. Za a mace ce, mace yanzu in dai za a aure ta, to sai tana da abin hannunta, ko kuma sai yar wani ne, ko kuma yana tunanin in ya zo zai yi auren za a bashi abin duniya. Kin ga wannan duka lalacewa ce a al'umma, saboda maza jarunta aka san su da shi, kuma an yi mata ne don su zauna ƙarƙashin maza. So kusan mata, maza sun saki wannan ma sun koma matan, because ran da namiji ya zamanto kai kana zaune wai kai za a ci da kai, mace ta yi ɗawainiya, ka ci baya. Ci baya ne, ba ci gaba bane, ba jarunta. Shi yasa wato ko samari ne suka taso, a riƙa ƙarfafa musu gwiwa akan su maza ne, su amsa sunan mazan, ba wai ya zamanto kuna jira sai mace ta muku komai. Shi yasa hatta maganar tarbiyyar da muke, shi yasa ya lalace, because majority of lokaci mata ake bari da ɗawainiya. Saboda haka ita kaɗai take tafiya da in ba taimakon Allah ba sai kiga abin baya yiwuwa. Shi wanda aka ɗora ma haƙƙin ya kula da uwar, ya kula da ɗan, ya koma ya zama wani iri. To sai ya zamanto sai kiga cewa shikenan yaro zai tashi ba a bashi haƙƙin shi yadda ya kamata ba. To shine ake samun matsaloli dangane da waɗannan abubuwan.
To malama, iyaye ne kaɗai shi wannan tarbiyyar ya ta'allaka a kansu, koko akwai kuma Waɗanda tarbiyya ya ta'allaka akan su baicin iyaye?
A'a, banda iyaye, akwai waɗanda su ma tarbiyya ya zama kaman wajibi a kansu ko kuma mustahabbi. Misali, ya zamanto su yi ma yaro. Like kaman banda iyaye wanda su is compulsory, dole ne, wajibi ne, yawwa. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai malaman makaranta. Because kin ga yaro da zaran an haife shi, tunanin da ake next is shine a tura shi makaranta.
Ya kai munzuli.
Daga ya kai munzuli. Kuma malaman nan ɓangare biyu ne. Akwai malamai na islamiyya wanda yaro dama tun yana ƙarami ake son iyaye ku fara cusa masa aƙida ta tauhidi a cikin zuciya. Yaro a sa masa aƙida ya san Allah. In ya san Allah, to ana fatan tarbiyyar za ta tafi, domin ana nuna masa akwai wanda ya halicci babanka da mamanka da kai, akwai wanda yake da sama, akwai wanda yake, akwai mai yin ruwa, akwai, a sa masa wannan tunanin. Don haka daga nan sai a sa masa dokoki: Allah ya ce a yi sallah, Allah ya ce a yi kakka cucuwa na kakka wannan. To kin ga shine karatun addini. Sannan na biyu, akwai ilimin zamani wanda haƙƙi ne a ba yaro wannan ilimi na zamani, wanda shi kuma a nan za a koya mishi rayuwar duniya, ma'ana sana'o'in duniya da kuma yadda al'umma za ta ci gaba. Kin ga yanzu ai ilimin zamani ya kawo wani zai yi karanci ɓangaren engineering, wani zai je karanci likitanci, wani zai je karanci ɗan jarida ne, wani kimiyya ne, wani malamin makaranta ne, wanda shi malamin makaranta dama shine jigo. Duk waɗannan field ɗin da muka faɗa, malami shine jigo. Shi yasa muke mamakin ma gwamnati zauna tana faɗa da malaman makaranta. Ba abin da za a iya biyan malami. Saboda haka shi wata sarauta ce wanda Allah ya yi masa, wanda in an bi shi za a samu zama lafiya. Duk in aka ce maka malami mai karantarwa wanda yake ɗibar ilimi ya cusa ma ɗan adam, al'umma, to ya gama. Jayayya da shi ma ba zai yi ba, sai dai a bashi haƙuri. Kuma mafi yawanci a kyautata musu.
Don yawanci ba a iya biyan su.
To ai shine dalilan.
Koyarwa.
Shine dalilan mafi yawanci, because a ƙasar nan kuma an lura mafi ko ƴaƴanmu na yanzu in kina tambayan su, "Ka gama makaranta, me za ka yi?" Da wuya ki ji yaro ya ce miki, "I want to be a teacher." A ba zai gaya miki haka ba, sai dai ki je yana kiran manya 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 abubuwa.
Dan an yi ma
Ko karatu suka gama suna neman aikin, in aka ce ga teaching, sai ka ji kai, teaching kuma? Saboda an riga a ɗaiɗai ne suke abin nan. To amma kin ga wato ɓangare ne wanda ya zamanto magana tarbiyyar da muke daga iyaye sai malami, daga iyaye sai malami, because daga gida in kuka yi naku, to in kuka tura shi wajen inda za a yi mishi imparting ilimi a cikin kwakwalwarsa, to aikin malami ne. Kuma shi malamin, cikakken malami na gari, ba tsurar karatu yake tura ma yaro kawai ba, a'a, har da tarbiyyarsa. Shi yasa kaman akwai abin da ake cewa class management, yauwa, akwai kuma wasu abubuwa da suke dangantaka da education in kana koyar da yaro.
Yaro.
Tukuna daga yanda za a yi managing class din, yanda yaro zai zo conducive area na inda za a karantar. Kin ga wannan duk yana tasiri a tarbiyyar yaro.
Duk yana
Shi yasa akan so in za a kafa makaranta sai an dubi wasu abubuwa da yawa, yanda yaro zai zauna ya samu natsuwa, abin da duk za a karantar da shi ya ɗauka. Sannan shi as a teacher kusan wato shi yasa teacher yawanci zai karanta psychology, because kana deal ɗabi'un ɗan ilimin sanin halayyar ɗan adam da makamantar, dole sai ya karanci waɗannan abubuwan.
Ɗabi'u kenan
To saboda ba don koyin ba, in yaro ne gaban ka, in ma manya ne, by mere looking at him zaka gane akwai wani damuwa tare da shi, balle ma yaro. Yaro yau da gobe in kana karantar da shi, to duk da ya shigo aji ba daidai yake ba, kana ganewa. To kin ga malami yana da tasiri ƙwarai wajen ba da tarbiyya. Shi yasa ba a so malamai su lalace. In malamai suka lalace, to al'ummar lalacewa take, kamar yadda muna samun gurɓatattun malaman, yawwa, wanda wani take lalacewa, saboda wani malamin ba zai zauna ya yi gaskiyan abin da aka ɗora shi akai ba, ba zai yi ba.
al'umma ma ke
Saboda haka zai zo ne kawai karɓi kuɗi ya tafi. Kin ga wannan cutar da ƙasa ne, cutar da al'umma ne. Amma cikakken malami zai zauna ya ba da abin da har ma ya lura da wasu ɗabi'u na yaro wanda zai masa gyara. Wani lokaci za ka gane yaro yana da damuwa, in an gama darasi sai ka kira shi, me damuwarsa? Ƙarshen ta sai ya gaya maka wata matsala ce a gida, ko kuma ya ce maka a hanya wani abu ne ya faru, ko kuma a cikin ajin ne wani ya matsa masa, don haka hankalin shi ya ɗauke. To kin ga tasirin
So kin ga a bada tarbiyya, malami shi ma yana taka rawa, kuma malamin ma sai ya kasance mai malami na ƙwarai da gaske yawa, wanda yana da hangen nesa, yana da kwararren ƙwarewa a kai.
cikakken malami. That is why kin ga Kaman misali wanda ya NCE, duka duk wanda ya karatun NCE as a teacher, dole sai ya yi imparting waɗannan abubuwan. Sai an sai ka karanci fannoni daban-daban, saboda you are going to be a teacher yanda In ka shiga aji ka san meye da meye da meye da meye da waɗannan abubuwa.
Sai an yi horo daban-daban, na'am.
To kin ga tasirin tarbiyya ta wajen malami yana da ƙarfin gaske, daga iyaye sai malamai. Sannan malaman nan, kamar yadda na faɗa, biyu, da malaman addini da na fannin boko. Malaman addini ko su ne kuma kamar uwa uba in a ɓangaren addinin Musulunci. Dalili, kamar yadda na faɗa, aƙida first. Ka cusa ma yaro aƙida ta tauhidi, ya san matsayin Allah. Domin duk dokar da zaka gaya ma yaro, sai ka gaya mishi akwai Allah, sai ka cusa masa Allah.
Kuma sai yana tsoron Allah.
Sai kuma yana tsoron Allah, yawwa. Sannan kuma mafi yawanci malamai ma na addinin, wato su ne ma ake son tarbiyyar ta tafi tare da su sosai da sosai. Misali, yanzu mafi yawanci zaki samu akwai islamiyoyi da in kika je sai kiga hatta yadda ake aje Qur'ani bai yi daidai ba. Wani lokaci zaki je ki samu yara duk inda suka yi karatu sai su wurgar da Qur'ani ko a yaga shi ma. To matuƙar akwai malami a gurin, bai kamata yaro a ce bai san darajar Qur'ani ba. Wasu lokuta akwai malaman da sukan zo gidaje wajen karantarwa. Za ki samu cewa malami ya zo an ɗauke shi yana karantarwa, sai ki samu cewa yana karantar da yaron, watakila yaron ma na wasa. Ko kuma kana karantar da yaro, yaron ya wurgar da Ƙur'anin a ƙasa ko a carpet. Saboda kila ka zo gidansu ne, walau dai baka so kai musu faɗa don kakka ɓata ran iyayen, walau kuma iyayen ba sa so a mai 'ya'yansu faɗa, domin duka wani ɗayan biyu.
Yana faruwa na.
To amma malamin addini, tashin farko tukuna daga yadda yaro zai riƙe ma Ƙur'ani, to kar ka fara koya mishi karatu har sai ka nuna masa girman Ƙur'ani, yanda zai riƙe shi da yanda zai mutunta shi, saboda saƙo ne na Allah Subhanahu wata'ala. Kuma saƙon nan shi ake so a cusa masa a zuciya, yanda zai san matsayin Allah har ya san menene halal, menene haram.
Daga nan kuma ya san kiman
ya san kiman ɗan adam. To kin ga waɗannan abubuwan, tarbiyya tana tattare da waɗannan mutane. Sai kuma fanni na uku, al'umma, ko a ce makwabta. Mafi yawanci maƙwabtaka yanzu kowa kawai kaman kanshi ya sani, kamar it's like ba ruwan wani da wani.
To ya wuce kan ka shi ne Faɗa kan kowa.
kenan. Wanda in muka lura, iyayenmu a baya, wato baban gidan su wancan babanku ne, baba wane, baba wane ma haka ake cewa. To amma yanzu sai ki ji, wato har yanzu wanda ya tashi da wannan irin tarbiyyar ma, in aka ce mutum ɗana ne ko, sai ka ji wani iri da sauransu, saboda abin ya canza. To amma akwai haƙƙin da su ma tarbiyya na kansu. Matuƙar kana maƙwabtaka da mutum, kaga ɗan wane zai lalace, haƙƙi ne akan ka ka ja hankalin walau ɗan, ba ma sai iyayen sun ji ba, kai masa nasiha kamar yadda za ka yi manaka, ko ka tsawata masa kamar yadda za ka yi manaka. In ba zai yi ba, ka ja hankalin iyayen, kun kula ku da wane yanayinsa. To wannan kin ga ɓangare na uku wanda su ma dole ya zamanto suna cikin wannan, maimakon zama da gulma. Idan ɗan gidan wancan ya lalace, ba su ba da kowace gudunmuwa ba, sai su zauna su yi ta magana. In 'yar gidan wane ta lalace, ba su ba da gudunmuwa ba, sai su zauna su yi ta magana.
Ana jiran wani abu ya faru a karar.
Ana jira. Kwanaki can akwai wata baiwa Allah da ta kira ni tana min tambaya, ta ce saboda tsabar wato zagin da ake mata a unguwa, har hatta islamiyya ba ta iya zuwa. Ta ce akwai Ramadan ɗin da ya kama zaman tafsir, ta ce ya gagare ta zuwa saboda tsabar zagin da ake mata. Ta girma ba ta yi aure ba, tana kuka. To kin ga irin waɗannan abubuwa, wanda ya san abin da yake yi kwata-kwata, in ka ga ɗan wani a cikin wani yanayi, in ba za ka yi masa addu'a ba, to kai shiru. Haka dama Annabi ya gaya mana, qul khairan aw liyasmut, faɗi alkhairi ko kai shiru. Saboda haka irin waɗannan abubuwa akwai haƙoƙi, ba zama ake a zagi mutum ba, sai a gyara shi. In an bi matakan gyaran bai yi ba, to wannan ya fi ƙarfinka. To kin ga su ma al'umma suna ciki. Sai na huɗu, hukuma. Yawwa, dan duka waɗannan abubuwa in ta taho ta taho, to ƙarƙashi hukuma ita ce kankat. Saboda akwai abin da in ya bijiro wanda ba zai yi ba, ko ya fi ƙarfin iyayen, ko ya fi ƙarfin malamai, ko ya fi ƙarfin mutan unguwa, to hukuma ce za ta, yawwa. Kin san akwai 'ya'yan da sukan shigo cikin unguwa su zama fitinannu, su zama damuwa, ko su zo su kafa wani abu wanda zai ɓata tarbiyyar yara. To kin ga anan kai individual, kai kaɗai baka da iko.
Ka ɗauki wannan
In ma kai magana, zai ce dan me kanka yake zaune, gidanka daban, gidan shi daban, zai abin da yake so. To amma hukuma in Tana da yanci.
tana da 'yanci.
A'a, ga wane ya zo ya kafa wani abu, watakila gidan kallo ne, suna saka batsa, 'ya'yan mutane na zuwa. To kin ga kai kaɗai kila baka da iko ka hana wannan, amma hukuma Tana da iko.
tana da shi.
Shi yasa kowace irin al'umma, ba abin da ke shiryar da al'umma A wani ɓangaren kuma sai hukuma. Shi yasa duk al'ummar da ta zauna ba ta da doka, to akwai lalacewa, wanda in mun lura kusan zamanin da muke ciki kenan, saboda kowa zai abin. Amma in aka ce miki akwai doka, to ko baka yi dan Allah ba, dan tsoron doka, za a ɗauki mata.
Dan za a ɗauki
To ƙasashen da suka ci gaba muka gaba a laifuffuka ƙiri-ƙiri dai haka, kuna tsammanin haka kawai ne? Ai ba haka kawai ba ne. Ai suna da marasa jin, suna da masu son su yi shedancin, to amma dokar ƙasar su, yanzu misali kamar Saudi Arabia, ka isa yanzu ka fito titi ka ce kana wasu abubuwa gar da gar? Take yanzu na sai su ɗauki mataki a kanka, kuma mataki sosai, ba kuma mataki wanda wani zai je ya ba da kuɗi a sako ka. Shi yasa muke ganin su kaman ba a yi. Ai suna da shaidanin, amma dokar su. To doka tana tasiri shi ma a wannan ɓangare. Na'am.
To a malama, kaman tarbiyyan ya mace, yanzu dama kin yi bayani akan kin ga tarbiyya tun daga ciki kenan yake farawa. To ki dan mana kuma bayani akan tarbiyyan ya mace da na ɗa namiji, akwai bambanci ne ko duka tarbiyyan nan nasu ɗaya ne?
Eh, wato akwai inda za a ce kusan ɗaya, akwai inda akwai bambanci. Ita tarbiyyar ya mace ya fi na namiji faɗi, saboda dalilai na ita mace, wato Allah ya sanya mata su zamanto iyaye ne na al'umma. Shi yasa ko a hadisi manzo sallallahu alaihi yake cewa a duniya mata'un wa khairu mata'id duniya almar'atu salihah. Yace duniya ba komai, jin daɗi ne kankani, amma mafi alkhairin jin daɗin cikin duniya shine inda aka samu mace ta gari. To tunda kika ji annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallam, meaning ashe ita mace da ita ne ake samun kwanciyar hankali a duniyar ma gaba ɗaya, da ita ake samun zama lafiya, da ita ake samun natsuwa in ta zama ta gari. Kuma a nan aka ce ta zama ta gari ɗin nan, ɗabi'unta, akwai addini quite okay, amma ɗabi'unta su zamanto suna tafiya da addinin. Kin fahimta? Dan zaki samu akwai wanda yayi karatu, amma gaba ɗaya kuma sai kiga ɗabi'u ya sha bamban da karatu. Maybe ko da ilimin addinin ta yi, amma sai ki samu tana da banzayen ɗabi'u wanda kwata-kwata, ko ki same ta macuciya ko mayaudariya ko maƙaryaciya ko mai gantali ko to kin ga kwata-kwata mace ta gari wanda ɗabi'u na da kyau, kamamma ce, natsatsiya ce, wanda kuma ta zamanto mai tausayi ce a cikin al'umma saboda uwa ce da makamantan irin wannan. To uwa uba kuma jigo addinin, wanda tana da ilimin addini kuma tana siffantuwa da shi addinin, duk abin da ya taso za ta bi rayuwarta a addinance gwargwado. To wannan ita ce mace ta gari. To kin ga a nan tarbiyyar ya mace wato kusan a ce ya fi na namiji faɗi, saboda ita an yi ta ne dama don ta zama ta reni al'umma. Ai kin ga hikima daga Allah, namiji da mace ke aure, amma da Allah ya tashi hikima, tsirar ɗan sai bai sa a jikin namiji ba, sai aka sa a jikin mace. A wata taran nan a cikin mahaifar mace Allah yake sarrafa halittar ɗan adam, tun daga sanda maniyin na ya shiga har ya zuwa sanda zai yi wata 4 a busa masa rai. A cikin mace za a yi ta wannan halittu har ta zo haihuwa. In ta zo kuma haihuwa, ki duba wani abu kuma, wato sanda za ta haihu nan ba ƙaramin yaƙin Badar ba ne. Duk wanda ta haihu ta san wannan wani irin ciwo ne wanda in an yi shi an gama baka iya kwatanta shi. Wani irin azababban ciwo ne, ɗan adam ne zai fita. Kin ga Allah duk sai a jikin mace. Wannan sa mata haihun daraja ce ta musamman da Allah ya yi ma mace. Shi namiji by time da ya riga ya gama, kin ga shi kenan, sauran abin da ya rage nashi ɗawainiyar hidima, amma ita ce za ta. Sannan ki lura da aka haifi ɗan kuma abincin ɗan ma sai Allah ya shi a jikin mace, tunda kafin ya zo ya fara cin normal abinci sai ya sha nono ɗin nan. To ana ma mace tarbiyya tukuna ɓangaren da ta fara like daga 0 to 7, daga haihuwa zuwa shekara 7, kamar yadda malaman tarbiyya suka karkasa. A wannan yanayin shekara 7 ɗin ana so a bai yaro ya yi wasa. Babu takurawa, babu takurawa, kamar yadda mafi yawanci wani ɗan shekara shi 3 in tana ɗirka mishi duka sai kice tana dukan ƙato. Kwata-kwata babu wannan a musulunci. Daga haihuwar ɗa zuwa shekara 7 ɗin ana so a bar shi ya wasa, saboda akwai lokacin da ba wasan. Ya yi wasa, ya yi yarantarsa, ana son kwakwalwar ta baji yau ka a takura, sai dai in abin da aka ga zai je ya shiga wani hatsari ko ɓanna sai abin nan. Kuma a lokacin nan iyaye ku lura da lafuzzan da za ku dinga yi masa. Lafuzza yana tasiri a kwakwalwar yaro. Saboda haka duk irin hidimar da zai yi na wasa ya zamanto mafi yawancin kalaman ku masu kyau ne. Ila yana fita ne daga Alkur'ani ko hadisi ko azkarai ko kuma maganganun al'ada masu kyau wanda zai koya ma yaro da walwala da sanin ya kamata. To daga shekara 7 zuwa 14 nan Ana so a mai da yaron nan tamkar kaman jaki, yanda ba wai jaki na banza ba, a'a dai kaman lokacin aiki zai hau kan shi. Za a sa mishi ido kan karatu ba wasa, za a sa mishi ya je makaranta, za a sa mishi ya natsu, za a sa mishi ido akan ya iya gaisuwa, kai ya ƙarya, in yayi ƙarya a nuna masa illat, a nuna mishi sa gaskiya a cikin zuciya. Irin waɗannan lokutan to ana so a yi ta samu. To kin ga ita ya mace a irin wannan in aka zo, wataƙila namiji ana so a koya mai jarumta tun daga lokacin nan, saboda namiji ne. In aka ga zai zama matsoraci da yawa, a yi ƙoƙari a ga cewa an rage masa tsoro, saboda ɗa namiji ne.
Ya zama jarumi.
Yawa, ya zama jarumi. Ita kuma mace a lokacin sai a nuna mata ƙarancin surutu. Eh, kin san wata yarinya in ta taso, mu wani lokaci iyaye muna ganin kaman wayau ne ko abin nan, yarinya ko baki ta gani, duk abin da aka yi gidan sai ta zayyane musu.
Sosai.
To sai ki ga har ana dariya. In ta riga ta kai shekara 7 za ta hau 14 nan, ku hana. Saboda ana son mace da natsuwa. Sai ku hana ta yawan surutu. Ba bai da fa'ida kwata-kwata ga mace. Ana so a koya mata kunya, ta zama mai kunya, mai ƙarancin magana, mai kunya, saboda mace ce. Sannan bugu da ƙari a nuna mata wato bambanci tsakanin namiji da mace, babu cuɗanya.
Da mace.
Shi yasa a shari'a ta addinin Musulunci, ko 'ya'ya kike da shi maza da mata, sai aka ce da sun kai shekara 10 ki raba musu shimfiɗa. Tun daga nan su gane cewa ba a cuɗanya tsakanin namiji da mace.
Mace.
To dama ko 'yan uwanta ne maza, in tana wasa da su akwai satin limit da zai zamanto sai ki ci ake dawo nan. Yawwa, kin ga daga nan an fara cusa mata kunya, saboda za ta taso 'ya mace ce, Ta san iyakanta, ta san ba a cuɗanya tsakanin namiji, balle ta kai kanta, balle a rungumi juna.
Ta san iyakanta.
To irin waɗannan abu, to da yawa wannan zamanin sai muna ganin shi ba komi ba ne. Wato ko da a 'yan uwanta ne, in zai zamanto ana yawan rungume meniya, sai a hana, saboda mu shari'ar mu ba ta yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa in kin kula, zamani sai ya zo da wani irin ɓanna, wata ɓannar ƙwaƙwalwa ma an gaya maka ba ta ɗauka, sai dai kawai mamaki ya ta kama ka.
Ba ta ɗauka,
To duk rabuwa da shari'a da ƙa'idoji shi yake kawo mana waɗannan al'amura. Sannan bugu da ƙari a koya mata ba ko ina za ta ci abinci ba. Eh, duk yana ɗaya daga cikin kamewa.
Kamewa kenan.
Ba ko ina mace za a bata abinci ta ci ba, musamman in tana budurwa. Kar ki yadda da duk inda ta je ham ham, ko kuma da an bata abu a ko ina ne ham ham. Ki koya mata kunya da kamewa. Ko da an bata abin ne, in ba ya tuƙe gidan da aka yadda ba ne ko wurin da aka aminta ce, ta ɗauko abin ta zo da shi gida.
Da shi, na'am.
Shi ya fi alkhairi. Kin ga anan ana nuna mata wato ita ba aba bace yawwa, ba kar yawwa, ba aba bace wadda ita kawai na yawwa, na ka'idoji.
Ba kara zube bace haka, Akwai sharuɗa na yanda
Sannan bugu da ƙari za ta zo ta riƙe gida. Saboda haka akwai maganan koya mata kicin, ta iya girki.
Ba kamar ɗana Wasu mazan ma ana koya musu, 'ya'ya mata, ƙwarai.
Ba kamar ɗa namiji ba. Ballantana kuma mace. To kin ga nata dai shine kaman wajibi.
Eh, sosai.
Dole, saboda shi namiji ko ba da ko ba jima'a taran dafa mishi za a yi, amma ita za ta dafa ma wani. Saboda haka dole a koya mata kicin. Wani lokaci akwai ɓangaren da iyaye mukan ɗanyi wani kuskure. Wata sa'in sai ki ga yarinya tun safe ta tafi makaranta, ta je wannan makaranta, ta fito, ta je boko, ta dawo, ta je hadda, ta dawo, ta je ajin Larabci. Duka waɗannan abubuwan ba a ce laifi ba ne, amma a mace a'a, dole ku rage wani lokaci, saboda sai ta koyi gida. Kin gane? Sai ta koyi gida. In an ce sai ta koyi gida, ma'ana duk abin da ya shafi cikin gida.
Sai ta san shi.
Girki, gyara ɗaki, gyara gado, iya wanke bayan gida. Hatta ƙannanta ana so a fara attaching ƙannanta a wajenta, ma'ana a riƙa haɗa ta da ƙannanta a ga Sannu.
Ta zama kamar jagora. Eh, ta ma iya riƙe.
Saboda wata ran ita mai haihuwa ce, za ta haihu, ya za ta iya tarbiyyantar? To tun daga ƙanne ake mata wannan. Saboda haka ya zamanto kawai gaba ɗaya an sake ta tsurar karatu. Da yawa yanzu sai akai 'yan mata gidajen miji ba su iya abinci ba. Sai ki ji matsala ta faru, ba su iya dafa abinci ba. Kuma yanzu based on experience da wasu abubuwa, sai muka zo muka riƙa fahimtar cewa 'ya'ya mazan ma in suka taso gidan tarbiyya, gidan da an saba a yi abinci mai kyau su ci. In na ci abinci mai kyau, ba wai lallai mai tsada ba, amma su riga sun saba, kin gane, da safe gidansu akwai abinci za a karya.
A tsaftace shi kuma a yi abinci.
A tsaftace. Sun saba ganin gidansu ana shara, ana gyarawa, kila ana sa turaren wuta. Sun saba ganin mamansu kullum tsaf take. To in suka yi aure, matar da suka aura in fa ba ta da waɗannan abubuwa, ashe ana samun matsala.
Kwarai da gaske.
Sai daga baya bayan nan muka zo muka karanci abubuwa, sai kika ga namiji ya shiga damuwa, saboda shi a gidan ya ga ba za ta tashi ta mishi abinci yadda ya saba ci a gida ba.
Shi bai ga tana kwalliya yadda maman shi ya saba ta, to sai a fara samun matsala. To kin ga ya mace dole ta koyi irin waɗannan abubuwan. Sannan da koya mata zaman gida. Ba koyaushe ba ne in ta ce za ni sai a ce sai kin dawo. A'a, yawwa, akwai limit. Ba ko ina ta ce, ko biki ne, ba kowace ƙawa ce za ki saki yarki sakaka duk bikin duniya, duk ankon duniya tana ciki.
za a ta
A'a, akwai limit. Wannan kuma hikimar gidan wani zata in ta ɗauro ba mai son yawan fita ba ne.
Kin ga ko in ya gindaya mata doka
Shikenan, dama ta saba, dama a gida bata saba yawo ba. So duk ta ce za ni, ya ce a'a, kake je ba yanzu ba, sai ta ce to shikenan, ko a jikinta ba zai dame ta ba, dama bata saba yawo ba. To amma kin ga in kika sake ta sakaka, to kin ga duk ya mace ake ma wannan. Namiji zai iya fita, amma ko shi din ya fita akwai lokaci. Sai a ce kar ka wuce magariba a waje, duk hidimar da za ka yi da abokai ka dawo gida. Da an ji magariban nan kuma za a ɗaga waya, misali zamani yanzu, ina kake, ka dawo gida. To kin ga ita mace ko kwata kwata ma in ba lalura ba za a bata ma ta kai magariban ba kwata in ma fitan ya kama. To shi ma zaman gida dole a koya ma yarinya ta saba da zaman gida, saboda ita mai tarbiyya ce, ita wata ran mai zaman gidan ce, yawwa. Sannan bugu da ƙari akwai abin da ya shafi su haila da makamantar irin wannan. Tarbiyya ne mai zaman kanshi, wanda sai kin nuna mata in haila ya zo yaya ake yi, ya ake wankan, yaya kwanaki nawa yake zuwa mata, wani irin abubuwa ya kamata ya amfani da shi in terms of tsaftar, da kuma a shari'ance kwana nawa ya kamata, in ya ɗauke ya ake yi. Sannan jigon uban tafiya, ki gaya mata to in fa aka fara haila ga consequences ɗin. Saboda haka shi yasa tun farko dama za a nuna mata harka da maza ma babu, harka da maza babu. Za a zaunar da ita, ko namiji ne ya ce ya zo neman aure, tsakaninki da shi da nan da can. In kika ji ya fara zuwa yana wasu zantuttuka da wasu ako zai matso ya taba ki, to ba mutumin kirki ba ne. Duk iyaye sai an cire kunya an bayyana ma yaro. To wannan shine tarbiyyar da ake magana, musamman na ita ya mace da kike magana. Sannan kamar yadda ɗazu na ce miki ta koyi gida, har da abin da ya shafi kwalliya da ado. Yau dan kar ki bar ya tana zaune cikin gida ki ganta kullum buzugai buzugai. Wani lokaci sai a ɗauka cewa to ai ba wani abu ne a gida take. A'a.
Zai bi jikinta.
Zai bi jikinta ta zama ƙazama, da ta yi aure sai su ta faɗa da miji. To shi karan kanshi ko tana zaman gidan, koya mata ta kwalliya a gida, ta sha turare a gida, ta zamanta. Wannan abin ta riga ta saba da shi. Yasa iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, ina iya tunawa duk ranar Juma'a akwai kaya na musamman da za a fito muku da shi, sai ki ji ana cewa kwalliyar Juma'a. An riga an saba maka ranar Juma'a ma is a special day, sai a yi maka kwalliyar, kwalliyar ta daban ne. To an riga an saba maka waɗannan abubuwan. To haka yarinya mace ana mata wannan, saboda duk wata rana za ta zama uwa ce ta al'umma. In za ta je gidan aure ya zama to waɗannan abubuwan duk ta riga ta san su. To muddin babu wannan, to akwai matsala. To kin ga waɗannan abubuwa akwai bambanci tsakanin yawa na namiji. Shi kuma na dawo kan namiji, kamar yadda tun farko na ce jarumta ake koya masa. Ana son namiji idan ya riga ya taso, musamman ma ya kai munzulin balaga, to shi mafi yawanci abin da ake so a koya masa ɗawainiyar gida. Kamar like baban shi sai ya riƙa aiken shi cefane. Je daga nan ake koya mishi, je ka siyo nama, ka siyo kayan miya, ka in ma shago za shi shiga, in ma supermarket ne, ka siyo kaza, ka siyo kaza. Kasuwa sai a tura shi a ga ya zai yi pricing, ya zai yi beating price, saboda wata ran zai zo ya zama mai cefane. In aka zo gida, uba ya ga yana da yaro saurayi, to ba aikin ka ba ne ka tashi kana zagayen kulla ƙofa ka leƙa na, a'a, shi zaka tura.
Ka dora
Wane, ka dora mishi wannan responsibilities din. Wane, je ka duba gidan na an kukkulle, dare yayi, ka leƙa kannan ka duk suna nan. Kin ga an fara koya masa zama magidanci. Yawwa, in kila lokacin kuɗin makaranta ne, sai uba ya ce to je ka makarantar su wane kannan ka, je kai paying school fees. So shi irin wannan tarbiyya ake so.
A hankali kamar nauyi ya fara hawa kafin ya
ya fara hawa To in dai namiji ne, sai ki ga daga nan ya koya, har ku iyayen kuna tsufa ya san yadda zai ɗauki ɗawainiyar ku, kuma ran da aka yi mishi aure ba za a samu matsala ba. Amma sakaci da irin waɗannan abubuwan shi yasa yanzu haka yaro sai kiga an mai aure bai iya komai ba shi ɗin ma. Saboda yawanci soyayyar da iyaye wannan zamanin muke nuna ma 'ya'ya yayi yawa. Maimakon mu tsaya mu nuna musu jaranta, sai soyayya tafi yawa, kuma soyayya sai tana cutar da su. Menene cutarwa? Yaro ka ƙi ka sa shi ya tsaya da kafarsa, sai ya zamanto komi sai a ce yi masa za a idan haka bai iya komi ba shi. To wannan kamar cutar da yaro. To kin ga ɓangaren tarbiyyar ɗa namiji akwai wannan. In na dawo ɓangaren fita, yana namiji zai iya fita ya je ya da, amma shi ma ya zama akwai limit.
Saboda wata ran zai aje mace.
Sosai.
Kuma ma babu mutuntaka ya zamanto namiji ya riƙa gantali, yau yayi nan, gobe yayi nan, ko a ce ana zaman ɗumama benci, ko kuma kai kenan kullun hira. To ta in ya kai wani munzili ba zai iya zama gidan shi da matarsa ba.
Matarsa ba, eh, kin ga ko daga nan za a samu Matsala.
Shi ma nan sai ki ga matsala. To kin ga shi ma wajen nan ana kula da irin wannan tarbiyyar tasu da makamantan irin wannan. To wannan shine a gwargwado.
To madalla. A masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka dora. Da fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke yi, kuma Allah ya ba da ikon ayi aiki da shi. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu daga dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu ci gaba da ga inda muka tsaya tare da malamanmu na wannan sati, wato Malama Halima Sa'id. Ta malama, kamar satin da ya gabata akwai wani labari da yake ta yawo a yanan sada zumunta na wata yarinya wanda aka ce wai saurayinta, kuma saurayin na nata ɗan ƙasan Sin ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ya je har gidansu ya buɗe ƙofa ya shiga har ɗakin yarinyan ya kashe ta, ya caccaka mata wuƙa, wanda ya sanadiyar rasuwarta. To yawanci abin nan kalaman da mutane suke yi a nan shine duk dai kin ga ya ta'allaka akan tarbiya. To su abin da suke tunani, dan saboda akwai wasu fefe da aka nuna wanda mahaifiyar yarinya ta yi magana akan cewa ai yakan zo yaka, to abin da mutane ke tambaya, yaya aka yi sakacin irin wannan tarbiyyar da har a ce ya san, don in ba yana zuwa gidan ba ya za a yi ya san har ɗakin yarinya ya bi ta? To wannan taɓarɓarewa ne na al'umma koko wannan sakaci ne na gurin iyaye mata?
To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata gafara, mu kuma Allah ya kyautata namu.
Amin.
Gaskiya labarin na ya fito mai ɗaga hankalin gaske.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi duba da yanda yarinyar nan ta kasance ya musulma, kuma yarinya mai ƙaramin shekaru, wanda mafi yawanci kowa yana da irin waɗannan 'ya'yan, dole akwai ta da hankali.
Ƙwarai da gaske.
Da farko dai tukuna, ni karan kaina lokacin da aka gaya min labarin, kafin in gani an kira ni aka gaya min gashi, ni tsakanin da Allah abin da na ma na fara sai na ce ha, lokacin ban na ce ha, mutum ka zo har ƙasan mu ka kashe mana ya, na ce wannan reni ai yayi yawa ma da sauransu. To da na zo na bibiyi kamar yadda kika faɗa, na saurari hirar da aka yi da mahaifiyar, kuma na ga hotuna da aka tutturo da sauransu. To Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
Amin.
Amma mafi yawanci tukuna duk lokacin da aka ce namiji ya zo neman aure, wato kusan yawanci mun riga mun rabu da abin da shari'a ta ɗora mana. Zamananci ya yi mana yawa, kuma zamanancin nan mafi yawanci sai kin samu cewa saba ma Allah ne, because neman aure mun san shi a bayyane, ko a al'adunmu masu kyau mun san yadda neman aure yake. Namiji dama in ya zo neman aure akan ba su guri ne su zauna inda akwai mutane, tunda addininmu na Musulunci an hana kaɗaituwar namiji da mace, saboda komi na iya faruwa. To ɗaya kenan. Kin ga wanda yana da kyau iyaye su tsaya wajen ganin cewa ko da neman auren yarsu suka zo, aka zo a san ina ne za su zauna su yi wannan hira. Dole akwai doka dai a gidan. Yawwa, in kuma ana ganin wani guri za su je, to dole a samu na uku wanda zai zamanto yana saboda tafiya da tsari. Shi wannan mutumi an ce ba ma musulmi ba ne. Tukuna tashin farko a addininmu na Musulunci, wato ya haramta auren namijin da ya zamanto ba musulmi ba. Haka addininmu yake, haka dokar take, kuma ba wanda ya isa ya canza ta.
Ƙwarai da gaske.
Amma addininmu na Musulunci ya yarda musulmi namiji zai iya auren mace ma'abuciyar littafi Kirista, Kirista ta gaskiya zai iya aurenta, shari'a ta yarda. Amma mace musulma ta auri wanda ba musulmi, mu addinin mu an hana. Ba na manta mun taba zuwa wani kaman conference haka, akwai mata wanda suka zamanto ba na musulmi ba, suka dinga maimaita wannan magana, me yasa kamar is as if mu muna nuna kiyayya gare su ne, me yasa su za a ce mace ba za ta auri nasu ba? Sai dai muka ce haka dokar take.
Mu ma haka aka tsince shi.
Yawwa, dokar ce daga Allah, kuma duk wanda yake musulmi na garin aka ce wannan doka ce ta Allah, to baka isa ba fa, sai fa in ba musuluncin za ka yi ba.
Za ka yi tambaya akai ba.
Yawwa, saboda haka kamar yadda shi ma addinin Kiristanci akwai dokokin da aka ɗora musu a Bible. In dai Kiristan gaskiya ne, to tsaya ya tsaya akan dokar da aka ɗora masa. Saboda haka kin ga babu ja, in ka gan mu da tamu dokar kar ka ja. To musulmi, kai da kake musulmi da aka ɗora wannan dokar, tashin farko tukuna sai ka san ma mu'amalar aure ma tsakaninka da wanda ba musu kwata-kwata ma babu. To tun da ba mu'amala, me ya kawo maganar ma nema? Ba maganar nema. Ko da magana yayi, A ai ni musulma ce. Eh, ni kuma ba musulmi ba ne, to ni gaskiya addini na bai abin nan ba.
Ya
Sai dai kila in zaka shigo addini na ka musulunta misali, to wataƙila a nan in zaka yi domin Allah, to kila za a iya dan samun dama dama. To kin ga kuskuren farko tukun, saboda inda tun farko an saka wannan dokar babu mu'amala a tsakanin mu, to da tafiyar ba ta yi nisa ba, ma'ana da relationship din bai yi nisa har da za a zo abin nan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda wasu hotunan suka fita, irin wannan keɓantuwar duk da ya zama ruwan dare yanzu, ana ganin ba wani abu ne, dole ne iyaye su zamanto suna tsawatawa. Duk da na san kuma akwai 'ya'ya marasa jin magana, because akwai iyayen da suna iyakacin ƙoƙarin su, 'ya'yan sukan zama wani lokaci munafukai wasu.
Ƙwarai da gaske.
Abin da za su nuna ma iyaye daban, ko kuma ta riga ta san ga tarbiyyar gidansu ba za a yadda ba, to in ta fita abin da ta yi daban.
Abin da za ta
Kin ga a nan ba ka isa ka zargi iyaye ba, because sun yi iyakacin ƙoƙarin su. In ta fita, abin da za ta yi daban, kin ga iyaye ba su sani ba, amma a idan su ba su ba da dama ba, kuma ta san a gidansu ba za a yarda da wannan ba. To akwai kuma wannan ɓangaren daban. Saboda haka a keɓantu har ana wata mu'amala na shafa jiki da wannan, kwata-kwata wannan Musulunci ya haramta. Namiji in ya zo neman aure, tsakaninka da shi ya zama akwai distance. Duk hirar da za ku yi, ku yi ta a nan gurin. Hatta maganar yadda za ka fita, shari'a ta addinin Musulunci tana da sauƙi, kuma addinin Musulunci wayayyen addini ne. In namiji ya zo neman aure, shari'a ta yadda ka fito da kyanka ya gani, wanda malamai sun yi maganganu da yawa a nan akan cewa to kamar so nawa ne zai zo ya ga surata. In na ce surata, ma'ana ta yi kwalliyanta ko da ba lulluɓi, yadda zai ganta, ya ga irin yadda take, shape ɗinta da komi da komi da abin, amma tana ɗan gashi ta ɗan fito da shi ya gani. To wasu malaman suka ce in ya gani so ɗaya so biyu ya yi, daga nan next time in za ta fito, ta fito da lullubinta. Kin ga nan duk ana kore shedan kada wani ma abu ya zo har sai an kai ga yin aure. To duk wannan sai ya zamanto an rabu da shi. So maganan cewa yanda aka ya samu dama yake shigowa, to wannan wani abu ne kuma wanda na daban, ba mu san dalili ba. Amma in dai muna magana akan tsarinmu na addinin Musulunci, to gaskiya bai kamata a ce namiji ya samu damar da zai shigo har ɗakin budurwa ba. Wannan kuskure ne babba, wanda duk iyayen da suke barin wannan to su bari, saboda dole ne ita ya mace ta san cewa ma in ta kalli idonki ma, ba ma sai an ce ba.
Ta san abin da kike so da wanda ba, kuma duk wani kawo hakan.
Babu ma hurumin Yawa, babu ma hurumin ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka sai an ba da dama. Aka ce wai sai bango ya tsage kadangare. Yawwa.
Ƙadangare kan sha ruwa.
To tun farko dama tarbiyyar gidan da aka taso, ai ba a baki daman ma ki kawo namiji gidan ba, balle ya shiga ɗakin ki.
Ƙwarai da gaske.
In ya zo neman aure ne, to wannan ko sallama yayi, kai uba ko ke uwa, sai an je an gaya miki wane ne ya zo neman wanci.
Sai an bashi izini.
Sai an bashi izini.
Kuma da iyaka.
Sannan ka ce ma yarinyar to je ki, kar ki daɗe misali. Kuma kila a waje ne, kila inda ɗan ɗan uwanta ko wanta ko a ce rakata. In ma ya zo a mota ne, kuna da a ce ya sauko inda ana jin motsin ku. To wannan shine tsari na Musulunci. Kin ga maganar ma ya ma za a yi san cikin ɗakin ku, ai kwata kwata bai ma taso ba. To tunda aka riga aka ba da wannan dama, to kin ga anything can happen.
Iya faruwa.
Yawwa, amma wannan ya zama kaman wato darasi, ya zamanto iyaye mu zamanto muna kulawa, kuma kar mu manta mu musulmi ne, muna da dokoki, muna da ka'idoji da sauransu. Saboda haka ya samu dama ne da har ya zamanto yana shi, kuma kusan yanda ya kisan kamar ma professional ne ma iya kisa ɗin, because yanda ya daddaba wukan da sassan da ya zuba mata wukan, akwai tashin hankali a ciki. Kuma wannan mace ce wadda aka ce ka ce kana so da sauransu. To me ya kawo renin da yanda mahaifiyan ke faɗa ya bankaɗe ta ya shiga da sauransu? To kin ga tun farko da ba a bashi daman ma kwata-kwata.
Saboda kin ga aƙida ma ta Bahaushe da ta ma kuma tarbiyyar su kin ga ba zai zama ɗaya ba.
Ba ɗaya ba, ba ɗaya ba ne. To saboda haka ya aka ya samu ƙarfin halin da har zai buge uwar ya wuce direct kuma ya nufi ɗakin? To waɗannan shine kurakuran da ya zamanto ya kamata mu gyara, wanda tsakanin namiji da mace in ba aure ya haɗa ku ba, babu magana ta a shiga ɗaki. In namiji ya zo neman aure ne, to ko musulmi ne ɗan uwanki, akwai ƙa'idoji yadda aka ce ku yi zaman neman auren ma tukuna. In ko ba musulmi ba ne ma, tun farko ba a ma tafiya ko ina.
Dan kar ma ka yaudare shi.
Yawwa, ko da ma ba ku yi nisa ba, daga tambaya, a'a, ko wani abu ya haɗa ku, a'a, ai ni ga addini na, kai ga naka, ya fara magana sai ka ce a'a, ai ni addini na babu wannan. Saboda ai Zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam ai an yi wannan. Ummu Sulaim radiyallahu anha, Abu Talha lokacin da ya je neman aurenta, tashin farko abin ta fara ce mishi, ta ce aure ni da kai ba zai yiwu ba. Kuma Abu Talha lokacin a Madina mai kuɗin gaske ne, babban mutum ne wanda kowace mace za ta yi sha'awarsa. Amma take sai ta ce a'a, ni da kai magana aure ba zai yiwu ba. Ya nemi dalili, sai ta ce masa saboda kai ba musulmi ba ne. Sai ya nuna mata abun duniya. Mu lura mu musulmi, wannan abun duk an yi shi kafin yanzu in muna bibiyar tarihi. Sai ya nuna mata abun duniya, har yana ce mata, ya ce ba ki ganin me kika gani idan na cika miki hannayenki da munduwa da kafafuwanki? Ya nuna mata gwalagwalai, akwai wanda zai iya bata don ta accepting ɗinsa a matsayinsa namiji. A wannan lokacin shi ba sai ta ce ko ɗaya, wannan duka bai taso ba. Sai ta ce to ai kai, ta yi mishi wani irin karin magana, ta ce kai source ɗin abin da kake bauta muwa, ta ce mu da shi muke dafa abinci. Kin gane manufarta? Gumaka kuke bauta muwa. So sai ta ce kai abin da kake bauta muwa, ni kuma a wurina da shi muke amfani mu dafa abinci. Wannan magana ta shigi Aba Ɗalha. Kin ga hikimar magana ta yi masa, da kwakwalwarsa duk bata gane cikin bata yake batun da bautar gunki ake. Sai ta ce mishi ai abin da kake bauta ma ni da shi muke girki, muke dafa abinci. Ba itace ba ne? To ai akwai wanda ya halicci itacen ko? Akwai wanda ya tsoro da itacen. Kin ga sai ta jefa miji, ya koma ya dinga tunani. Daga ƙarshe ta ce mishi kuma ita bata ma son komi in ga darar shi abin duniya ya kalmatu shahada, ita kuma ta karɓi kalmatu shahadarsa a matsayin sadakinta. Haka kuma aka yi auren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya yiwu, kuma aka ɗaura auren. To kin gani tun a wancan zamanin, alhali mijinta na farko kuma wanda shine mahaifin Anas bin Malik ya yi tafiya ya dawo, musulunci ya shigo Madina. Kafin ya dawo ita da Anas sun karɓi musulunci. Da ɗanta yawwa. Lokacin da mahaifin ya dawo sai ya zama to ya iske ta, ta ce ai annabin nan da muke jin labarin shi a Maka gashi gashi. Lokacin an turo Mus'ab bin Umair, Annabi sallallahu alaihi ya turo Mus'ab tun daga garin Makka ya ce ya je fara koya mutanen Madina addini, lokacin da mutane suka zo suka yi masa mubaya'a. To lokacin da Mus'ab ya tafi, a lokacin da ya ta musulunta, da mijin ya dawo tana ta murna, sai ta bashi labari ai annabi ya turo mutum su har sun karɓi musulunci, har Anas ma gashi gashi. Sai ya ce ba zai yi musuluncin ba. A sanadin wannan abu ya sake ta, ya ma tattara kayan shi ya tafi. Malamai sun yi maganganu, wasu suka ce akan hanyarsa ta tafiya inda za shi ya mutu, wasu suka ce ya tafi wani garin, Allah shine masani. To haka ya batta da Anas bin Malik.
Shine daga baya ta
Shine daga baya ta kai ma manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi a gidan manzon Allah kusan shekara 10. To kin ga ga yanda yanayin yake, kin ga tun a lokacin wato babu dangantaka tsakanin kafirci da kuma musulunci. Wanda kuma a nan ba wai ana maganar cewa a'a shi musulunci wai bai mu'amala, akwai haƙƙi na maƙwabtaka. In kana maƙwabtaka da wanda ba musulmi ba, akwai haƙƙin da za ka bashi, gaisawa, taimako, kyautatawa daidai gwargwado, akwai wannan. Amma in abu ya taso na addini, lakum dinukum waliyad din, addinin ku na wurin ku na wana guri na. A ko ina za ka yi mu'amala da wanda ba musulmi, in magana addini ta taso, to ka yi irin naka, ni in yi nawa. Kai musulmi kar ka rena mishi nashi addinin, kar ka yadda kuma ya rena maka naka. Wannan shine ka'idar.
To malama, ba ki ganin wani ƙalubale ne ke sa tarbiyya a da da yanzu ya bambanta? Kamar yanzu tarbiyyan yara yana da ɗan wahala fiye da yaran da.
Eh, abin da ya sa yanzu ake ta shan wahala wajen maganar tarbiyya, akwai gurɓatattun iyaye, akwai gurɓatattun 'ya'ya. So gurɓatattun iyaye sai su gurɓata 'ya'yansu, sai su watso muku cikin al'umma. To in suka watso, kai nan ka gama yi naka wanka da soso da sabulu da turare, da ya fita ya haɗe da waɗancan, shikenan sai ya gurɓace. Kuma mun shiga wani irin yanayi wanda sai ya zamanto gurɓatattun iyaye da suke turo 'ya'yansu a cikin al'umma ba sa kwaɓarsu, ba su da tarbiyya. To ke naki ɗan idan yana ganin sakalcin wancan, kin san yaro, sai ya riƙa ganin kamar wancan is the best. So by the time da kika zo naki gida, in kika nemi ki kwaɓa mishi ki abin nan, sai ya riƙa miki kallon ke ga wata azababbiya, ko kuma kin matsa mishi, sai ya riƙa ganin kawai kiyayya ce. Saboda shi abokin shi yana ganin in muka je gidan shi an bar shi yana fita yadda ya ga, da an mace ce za a bata ta je duk inda take so, ni ko sai a takura min. Ni ko kwanan baya wasu 'yan mata suka kira ni a waya suke min tambaya, sai suke cewa su sun kula ai ta takura musu, a ce su yi lullubi in za su fita, a ce su saka, a ce su suturce jiki. Me yasa 'yan iskan da suke buɗe jiki sun fi samun mijin aure? Kin ga inda tunaninsu ya koma kenan.
Wanda sai da aka yi da gaske wajen jan hankalinsu. So kwata-kwata tunaninsu sai yana ganin kaman, ah, to ai su da suke kame kan ga yanan su ba a san a zo a nemi auren su, ana musu kallon su 'yan ƙauye ne, ba su waye ba. To kin ji irin society da muka shiga. So yana dangantaka ne da ka hango na wancan, sai ka riƙa ganin naka ba daidai. Kuma mafi yawancin masu ɓannar su suka fi yawa yanzu. Kin ga akwai iyayen da ba su kwaɓa ma 'ya'ya.
Sosai.
Akwai iyayen da abin da ɗa ya ɗauko, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, su a wurin su daidai ne. Dalili, in kin magana to sai ki ji an ce 'ya'yan zamani, to ya za ka yi? Ƙarya ne, ƙarya ne. Wakilci aka baka. Ɗa za ku yi iyayi ne. Ran inda abin ya fi ƙarfinka, to sai ka bar ma Allah lamarinsa. Amma kar ka yadda ka ce wai ɗa ya fi ƙarfinka sai ka yi iyakacin ƙoƙarinka.
Sai ka yi bakin ƙoƙarinka.
Duk yanda ya ɗauko, ku ta cuɗawa. Ya ɗauko nan ka tankwara shi nan, ya taɓo nan ka karkato shi nan, haka za ku yi ta yi. Dole sai ka nuna mishi fa kai ke saman shi, ba shi ke ƙasan ka ba.
Ƙwarai da gaske.
To mafi yawanci yanzu abin da yake kawo wannan, iyayen sun dawo ƙasa, 'ya'yan ke sama.
'Ya'yan ne a sama, na'am.
Sannan an ɗauki too much soyayya an ɗora ma 'ya'yan, wanda sakamakon haka ya samu kamar da 'ya'yanmu ma ragwage. Wanda yanzu ki lura, ko aure ne, mafi yawancin iyaye za ki ga an yi ma yarinya aure, an aurar da 'ya'ya maza da mata, sai ki ga iyaye har yau ba su huta ba.
Sosai.
Kuna kula da wannan? Har yau ba su huta ba. Me yasa? Saboda kawai an ɗauki wata irin soyayya unlike before. Da can sai ki ga ɗa shekara 16, 17, kamar yadda iyaye muke gaya mana, namiji ma an mishi aure a shekara 17, 18 nan, sai ki ga lokacin shi yake yi ma gidansu cefane kuma ya kula da iyalin shi saboda jarunta.
Sosai.
Kuma in aka ce mishi zauna nan, nan zai zauna. In aka ce mishi kar ka tashi, ba zai tashi ba.
To
To mu at this age yanzu, ai lokacin ba 17, sha jin kana kallon shi ne kamar wani ɗan jariri. Komi sai an masa komi, daidai da zuwa biyan kuɗin makaranta da wasu abubuwa, iyaye su suke fafutuka up and down. Shi fa yana kwance ne, yana kwance. Ƴaƴanmu mafi yawanci ba su san komi ba in ba da gaske ba. Ɗan sana'o'in nan ma sai kiga ba a so a ɗora yaro a kai, sai ana kwance a gida. To ba dole tarbiyya ya zama to ta lalace ba? Wani lokaci in na zauna ina duba tarihin shugabannin ƙasar mu, wato abin da ke bani takaici, in na dubi matasanmu na yanzu, sai in ga duk shugabanninmu da suka gabata yara ne ƙanana a sanda suke shugabancin nan. Gwanin sha'awa in kika kalli hotunan su, tun daga kan su Gawan, su shugaba Babangida, su shugaba Buhari a yanzu, duk in kika dubi shekarunsu a wancan lokacin ƙanana ne.
Ƙwarai.
Kuma in kika ji shekarunsu 30, 30 da wani abu, wai lokacin har sun iya kama kansu, har suna shugabancin ƙasa, har mutum yana gwamna. Yau namu suna na mafi yawanci sai kiɗa da rawa.
Na'am.
Sai kiɗa da rawa, musamman ɓangaren arewa.
Malama, akwai wani abu ma yanzu da za ki gani yaro matashi ɗan shekara 20 da wani abu, wai sai ki ji sai ya samu mace da tafi shekara 50, wai sai ya ce wai ita yake so. To akwai gaskiya a wannan lamarin? Saboda ya ga tana da ɗan abin hannunta, ya kashe zuciyan shi, ya zama rago.
Aikin san ɗazu na miki wata magana, na ce miki wato hatta auren ma yanzu,
Na'am.
saboda mafi yawancin mazan zuciyar ta mutu, auren ma sun fi son inda za a yi musu ɗawainiya. Ai ko yanzu da ake magana ga mata nan zuba da sauransu, ai ba auren ba ne wai ba zai yiwu ba, zai yiwu. A'a, kawai shi in ya taso yana son ya je gidan da za a bashi gida, za a bashi mota, za a shirya masa ɗakuna kamar uku, za a zo ran biki a jibge masa gara, an kai buhu 20 na shinkafa, katan taliya na to irin shi yake so.
Na'am.
Shi yasa ke ganin duk ƙarya ce take dukan ƙarya da sauransu. Kuma da an shiga sai ki samu cewa ba za a samu abin da ake saboda abin dama ba dan Allah aka. To da yawa mazan zuciyar ta mutu, shi yasa zaki ga dan shekara nawa da kika faɗa zai dubi yan shekara 50 ya ce yana so. Ai ba ita yake so ba, dukiya yake so.
Na'am.
Yana so kawai ya shiga ya kwanta.
Inda zai huta ba zai na'am.
To kin ga ai shine matacciyar zuciya, zukatansu ta mutu. Da jarunta aka san maza da shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda namiji daga zuwa neman aure ma a nan zai nuna shi jarumi ne. Tun daga ma yawan alheri da toshi da waye-waye zai nuna shi mai iya riƙe gida ne. To amma yanzu mafi yawanci ma yanda nake samun labari, yan matan ne ke toshi, yan matan ke wasu yan matan har su suke sai ma maza sutura saboda tsaba cusa kai da lalacewa da rashin sanin darajar kai.
Al'amari ya
To kin ga wannan duka ba ɗabi'a ba ce. Kuma wannan wato iyaye a riƙa ƙoƙari a daina waɗannan abubuwan.
To ta yaya kike
Namiji yau idan ya zo, gwargwadon ƙarfinsa, an san zai iya riƙe aure, yana da mutuncinsa da sauransu.
Ba sai wani dogon buri ba.
ba sai wani Yayi daidai gwargwadonsa. Ce fa ne ko a addinin musulunci dama an ce gwargwado abin da kake da shi, shi za ka yi.
Illa iyaka in kana da yalwa, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, masu yalwa daga cikin su yalwata. Amma matuƙar babu wannan, in dai namiji ya zo aka dube shi yana da mutuncinsa, yana da aikinsa, zai iya riƙe gidan nan, to alhamdulillah. Ba arzikin ai na Allah ne.
Sosai.
Duk iyayenmu har zuwa kanmu babu wanda zai ce yanzu yanzu na fito na samu arziki. Wani za ta baka labarin ubanka ko keke bai da shi, haka muka fara, yau ya tara motoci. To me yasa duk ake manta? Ai ba Allah ke da arzikin ba? To amma yau mazan sun koma zuciya ta mutu, ba su so. In kin ga suna bibiyar gidan aure, to za a ba su gida. Sannan su ma iyayen yanzu zuciyar ta mutu. Mafi yawanci yanzu kamar masu 'ya'ya matan, sai ki ga zai aurar da 'ya, shi zai ba da gida, shi zai ba da mota, shi zai zuba komi. Shi yasa mafi yawanci zaki ga cewa 'ya'yan masu kuɗin sun fi yin aure fiye da talakawa. Dalili, su gidan da za a zauna komi su za su yi.
Za a ba su.
Za ki ji an ce an yi aure, in kin bincika to haka aka yi aka ba da 'yar. To ana ta kashe ma mazan Zuciya.
zuciya.
In maza zukatansu suka mutu, matsala ne babba.
Sosai.
Kuma yanzu gashi ana cikin shi.
Ƙwarai da gaske.
Ana son namiji da jarunta. Ita mace nata tausaya ma namiji, kyautata masa, ta zama masa mai kaman kullum nakan ce Yawwa, garkuwa.
Garkuwa.
Wato shi namiji Namiji injin ne, ita ko mace injin oil ne.
Ta kula da dukiyarsa. Ok, ta yi maintenance kenan.
Kin san injin ba injin oil bugawa zai yi.
Sosai.
To namiji injin ne, ita kuma ta zama injin oil. To haka abin yake. Saboda haka in ya nemo, ta sarrafa, ta gyara. In ya gama wahalar dawowa, a kwantar masa da hankali, a bashi abinci mai kyau, a sa ya yi bacci, shimfiɗa, ya huta. Gobe sai ya ji ƙarfin a taya shi da addu'a. Abin da ya kawo a maintaining, babu ƙarya a ciki. To wannan shine rayuwar, amma sai ya zamanto duk an canza shi. Yasa kike faɗin cewa dole ne mu samu bambanci, wato a irin da da kuma abin da ya zamanto a yanzu. Dole mu iyaye sai mun rage wasu abubuwan da yawa, a nuna ma yaro jarunta. Yanzu mafi yawanci yara mata akan yi musu aure, sai kiga ba ta iya zama gidan mijinta, kullum tana gidansu. Shi ma cikin soyayya ne da gata. Saboda haka sai kiga yarinya ta tashi ta haihuwar fari bata san cikin gidanta sosai ba, saboda kullum gari ya waye tana gidansu, ita yar gata ce. In ma lokaci miji ya kawo abin da za a dafa ne, wasu sa'in sai a ɗauki abincin a tafi gidan iyaye, a nan za a yi, wai dan kar ta wahala.
Ko kuma a sako
Ko kuma a sako mata na gidan iyaye, a ce a zo To me auren?
a kai wa miji.
To kuma me mace?
Sosai.
Menene mace? Ai mace na amsa sunanta ne da iya sanin gida. Mace na amsa sunanta da iya girki da kuma salon riƙe gida.
Kuma salon riƙe gidanta.
Kin yi ma yarinya aure, kar ki yadda ta dinga miki sintiri gida. Let her stay in her husband house, ta zauna a gidan mijinta, ta koyi rayuwa. Yanzu wani abu da ake ma, sai ki ga in lokacin sallah ne ma, sai ta tattaro duk gaba ɗaya sai a dawo. Wannan ba mu ce laifi ba ne, akan yi dan family haɗuwa ɗin nan, amma kamar wanda ake ganin an mata aure bata daɗe ba, ko ran sallah ne, ku sa ta zauna a gidanta, ta koyi yaya ake tarban baƙi, wani irin girki za ta yi, kuma ta aiko muku.
Tarban baƙi da hidimomin sallah.
Shine joy ɗin. To amma yanzu mafi yawanci sai kiga kullun yarinya tana gida, sai yamma yadda ka san ma'aikaciya, sai yamma in mijin ya dawo daga office sai ta ɗauki abinci daga gidansu sai ta je da shi, shi mijin zai ci. Ita wai ba za ta shiga kicin ta dafa ba. Shikenan ta yi bacci. Gobe ma yana fita aiki sai ta shirya, ta buga mota, sai ta tafi gida.
Kuma yau da gobe sai Allah.
Yau da A'a, in ta zo kuma ta haihu, yanzu abin da suke da an haihu, first da za a fara ba yaro ya wasan shi waya. Shi ne duk maganar tarbiyyar da muke, waya. Wanda mu da abin da muka sani, yaro ka sai mishi yar mota, ka sai mishi dan jirgin sama, ya ta magana shi kadai, ya iya ma makanikanci, ko ba haka, yana wasa yana To amma yanzu waya, waya, yanda duniya ke cikin waya, wai sai a ce yaro, kiga wani yaro in yana kuka ba a bashi waya ba sai ki sha mamaki.
Yana kwakwalwarsa.
To amma tun farko waya fara? Ai in baki fara bashi wayar ba, ba zai zo kanta ba ma kwata kwata. Waya ba tashi bace. To da yawa yanzu an dawo yara sai kiga ana ba su waya, so yaro ya dinga taɓe taɓe.
Wato daga kowane level yanzu dai tarbiyya nan sai an sake komowa kan shi, an sake gyara.
Sai an sake Ai duk abin da kika gani farawa ake. Akwai lokacin da yaro ne yake ɗauko abu. To me amfanin iyaye shine ku daƙile shi, ku hana shi. In abu mai kyau ne sai ku yi encouraging, ku ƙarfafa shi. Duk ran da kuma ku ga abu mara kyau ne, kan ma ku fara assasa mishi. Yawwa, to shine matsalolin wanda duk idan ba mu gyara ba, abubuwan ba zai tafi yadda muke so ba. Allah dai ya ƙara shiryar da mu.
Amin ya rabbi. To.
To malama, mun ji daɗin tattaunawa da muka yi akan wannan maudu'i namu na yau, kuma masu kallon mu, da fatan kun ilimantu da abubuwan da kuka ji daga bakin malama, kuma da fatan za mu yi aiki da shi baki ɗaya mu gyara tarbiyyar mu da na 'ya'yayenmu da kuma na yara mata baki ɗaya, tun da tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi wahala. A madadina mai gabatar muku da wannan shiri da kuma babban baƙuwata ta yau, Malama Halima Sa'id, da waɗanda suka haɗa mana waɗannan hotuna, nake ce muku sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.